To, saboda haka, as I was saying, jama'a ku yi haƙuri. My business is not strict, is not shop. Mutane da za su kira ni, "Ina shagonki yake?" kaza kaza. Ba ni da shago. Duk wannan hoton da kuke gani da videos na abin nan, a ɗaki na ne. So dan Allah jama'a ku yi haƙuri, ba laifi na bane. This world has turned out to be something else. Everybody is just trying to protect himself. Kun gane? Ni ko kasuwa na je, muka haɗu da ke a kasuwa, ke gani irin Giwar Mata, irin kawai zan dai irin na wuni, irin normal a gaisa, but I will frank. In baki ma gane ni ba, zan ci mur kaman ma ba ni bane, kaman ban san ki ban taɓa ganin ki ba. Ba wai saboda wani abu ba. Da mun zo TikTok ɗin nan, irin we were very free with people, irin baka ɗauki rayuwa komai ba. Kai baka da ni tun da uwata ta haife ni ban taɓa kwana da mutum a raina ba, ban taɓa bacci ba face wani lokaci idan raina ya ɓace, maybe wani abu ya faru raina ya ɓace, wallahi ba zan yi bacci ba. Zan iya kaiwa ko ƙarfe 2 ne na dare, sai wannan damuwan ya fita a raina. Ba zan kwanta ba sai na cire wannan abin a raina. So that's my life. So TikTok yanzu ya samu mun zo mun san wani abu da ba mu sani ba. Sheri ya yi yawa, abubuwa sun yi yawa. Baka san existence ɗin mutum ba, baka damu da rayuwar mutum ba, me shi ya damu da rayuwanka. So dama ni normally I'm not the kind of person ɗin da nake da rayuwan tara ƙawaye ko wani abu. Ba ni da wannan rayuwan. So sai TikTok ɗin nan ya daɗa sa irin na ƙara ni dai na da yadda da mutane, but ni ba ni da wani dirty life ko wani abu na daban. Ƙarya ne dai na rayuwa kake tsoron a zo a gani. To ina bidiyo a ɗakina, ina bidiyo a tsakar gidanmu, ina bidiyo a kofan gidanmu, ina yi a kofan ɗakina, ina yi a kofan ɗakin mamana, ina yi a ɗakina, ina yi a cikin gidanmu, ina yi a ɗakin mamana. So babu wanda zai ce wai ni na zo media na yi mai ƙarya, ina da arziki ko ina da wani abu, balle ko in ji kunyan a zo gidanmu a gani. Ƙarya ne mutum ya ce wai Giwar Mata wai tana fake life, tana ƙarya. Ƙarya ne wannan. Tsabaragin ma rashin fake life, yan maula ake ce mana. Saboda me? Saboda babu ruwanmu da fake life, ba ruwanmu da ƙarya. Abin da muke da shi zamu ce muna da shi, in ba mu da shi zamu ce ba mu da shi. Saboda haka TikTok ya koya ma kowa hankali. Wanda ba zai yi hankali a TikTok ba, to ya san cewa zai mutu bai da hankali. So kwastomomi, ku yi haƙuri. I really love you people, but ko da amina kike, in kika kira ni, faɗa min abin da kike so mu yi magana, ki aika da kuɗin, aika miki da kaya. Amma maganan ina ne gidanku, zan zo gidan, dan Allah ku yi haƙuri, ba na karɓan bakin siya.